Haka nan, haka nan. To sai muka lura kuma wayannan watanni masu tsarki da lokacin da mukan koma ya zuwa ga Allah kenan da magiya da neman kusanci ya zuwa gare shi, mu kuma sai muga ko duk lokacin kuma da suka kama, a lokacin su kuma makiya suke neman su kawo mana hari. Ba zan manta ba, hata waƙen Sokoto wanda aka kama su Malam Kasim, shi ma ya dace da Rajab ne, don yana nan ma ainihin muka sa irin kwanan Rajab bisa istimi, muna ba mu san ko za a ga wata. Bayan da ya koma Sokoto ya bugo ya cewa an tabbata sami tabbacin ganin wata. To ba jima ba, Rajab bai wuce 7 ba sai aka kama su. To haka nan ko duk lokacin da Rajab ya kama sai mu ji suna ta wani shirye-shirye, daga nan kuma sai su ƙara ƙaimi a Sha'aban, sai su kuma ƙara a Ramadan. To sai zama a lokaci guda watan neman kusanci ga Allah, lokacin da kuma da ko azzalumai su kuma sukan ta ƙara ƙaimi. Ban san dai dalili ba, amma dai abin da muka lura da shi kenan. To ba watan Rajab na bara, to sai muka ji sun irin yadda suka saba don sun ba da shirye-shirye, sun ba da za su auka mana, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Duk dai muna tafe da shirin. Har ma a ran da muka yi daren nisfi Sha'aban, na ambata mana cewa da mun yi ranar Sha'aban da daddare, na ambata mana cewa ga shirin da muka ji suna yi, ainihin kwangilan nan da Amerika ta ba wani kamfani mai kisan kai mai suna Patrick William, wani Bayahude ɗan asalin Ingila mai zaune a Amerika, wanda yake da kamfanin kisan kai. An turo shi da nufin aiwatar da kisa, kuma an ba shi dama yana iya amfani da duk jami'an tsaron ƙasar nan, soja ko 'yan sanda ko masu aikin tsaro wanda ba su sa uniform, duk kowanne yana iya aiki da kowanne ga dama. To na ina faɗin wannan, bayan da muka yi addu'a muka tashi, ashe sun riga ma sun zo. Su Turawan nan da aka ce sun zo za su binciki, Turawan Amerika da suka zo da za su binciko 'yan matan Chibok, to su suka zo nan Zaria. Rannan daren nisfi Sha'ban din muna zaune, ashe su suna nan sun yi kwantan bauna a hanya an za mu koma gida. To kuma muna addu'a, cikin addu'o'inmu mun yi tawassuli rannan daidai lokacin da muka kawo Sahibul Asr wa Zaman, sai aka shiga ruwa, sai ruwa ya shiga saukowa. Kuma da muka kama hanya daidai inda suka yi kwantan ɓaunan, sai aka zubo ruwa kamar da bakin ƙwarya, sai muka wuce. To shikenan sai suka ga gashi abu bai musu ba, gashi sun yi kwantan ɓauna, gashi mun zo mun wuce, ko harbi ba su yi ba. To sai suka bi mu gida. Cikin tsakan dare sai ga su zo ka gab da 12n dare, saboda ko ba komai a unguwar akwai ƙofofi, akan rurrufe su da wuri. Tun ƙarfe 9 ake rufe ƙofofin, amma akan bar ƙofa ɗaya bayan 12n dare sai a rufe shi, kamar yadda ya zama sauran unguwanni da yawa haka suke yi. Haka mun ma mun koya daga wata unguwa ne, wayansu unguwanni a nan Zaria. To shikenan sai ga su sun zo gab da 12, suka shigo da niƙabi, sojoji da niƙabi da kuma safan hannu. Mun fahimci sun rufe fuskansu ne don kar a ga launinsu, don ga dukan alam fararen fata ne. Amma ana cikin magana akwai wanda ya daga da shi bakin mutum ne yana waya, kuma har da waɗansu akwai manyansu da suke cikin mota wadda take rufaffiya mai tint, ba a iya gane waye a ciki. To kuma dai Allah ta'ala ya jefa musu razani sakamakon kabbarbari da aka riƙa yi, sai kuma suka fita. Wannan bai yiwu ba, sai zama kashe gari da muka zo nan ranar 16 ga watan Sha'ban da safe, ran da aka yi faretin Harisawa, shi kuma sai na bayyana irin shirin da suka yi da yadda abin ya sami ya zama ba su iya cimma burinsu ba. To sai Ramadan ya zo, muna tafsiri. To tun ba muka fara tafsiri har muka gama, kullum suna ambush ne akan hanya, akan ko za mu zo tafsiri ko za mu koma. Har ma akwai da muka bi ta nan ta wajen Dogon Yaro ɗin nan, wani ya magana aka ji shi yana cewa yawa ko zan daidai inda za a yi harbin shi. Dan daidai nan kuma mun hawo kan titin nan sun riga sun aje wanda zai harbi din. Kuma lalle iyalai ko mun ma ga mai harbin, mun ga su sun yi haka da bindiga, amma dai mun wuce. Amma ina kallon cewa me suke ne haka? To daga baya muka suka ga mun wuce mun shiga suka haka nan muka yi ta tayi da su wajen komawa ko wajen dawowa. To.
Haka nan dai har dai ƙarshen Ramadan, Laraban ƙarshe, sai suka shirya sa bama bamai, suka yi kuma hankoran kashe mutane daban-daban. Daga cikin wanda suka yi niyyar kashewa a rana akwai Janar Muhammadu Buhari, ɗan takarar shugaban ƙasa a lokacin, da kuma Shehu Ɗahiru Bauchi, to da ni kuma ɗan ƙaramin su. Abinda suka yi niyya shine rannan zai zama labarun duniya, za a ce an kashe tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma janar ɗin soja, Janar Muhammadu Buhari. Boko Haram sun mashi kwantan ɓauna sun kashe shi, kuma an kashe wani babban shehi, Shehu Ɗahiru Bauchi. Sai kuma ce akwai kuma ɗan ƙaramin shehi a Zaria, shi ma rannan Boko Haram shi ma dai sun ɗan kashe shi. To kuma yanayi sun tada bama-bamai na Janar Muhammadu Buhari, bam ɗin ya tashi kafin ya iso, ya kashe mutum sama da 80 a nan take. Daga baya mun san wasu sun cika, amma ba hayo ba mu san adadi ba, don ba wani bayani. Sun zandanin suka sa dokan hana fita na awa 24. Kuma shi kuma na Shehu Ɗahiru Bauchi, shi kuma sai ya tashi bayan ya wuce, shi ma ya kashe mutane da dama. To ni wannan ya faru da safe ne kafin a zuhur. Ni kuma bayan la'asar nakan zo tafsiri. Sai wasu daga cikin wanda suke da masaniya suka ce man lalle hanyar da nake biyowa in canza hanya, don nima akwai nawa bam ɗin. Saboda haka sai na biyo ta wata hanya, sai gani a Husainiya. To sai ne bayanin cewa lalle bama baman nan ba wani waɗanda suka sa bama baman nan sun tona kansu asiri. Domin menene na sanya kafiyu a ce ba fita in ba ko ka sa bam ɗin ba? Hukuma ta sa kafiyu, tana so ta ce wani ne ya sa bam ɗin, amma ita ta sa dokan hana fita. To me ma'anan hana dokan fita? An kashe mutane da dama, wasu an ji masu rauni, kai kana zaune a gida an ce ba za ka fita ba, baka san naka ya an kashe shi ne ko yana asibiti ne, ba halin ka sani, kuma an ce ba a fita. To me ma'anan wannan fitan muta? Kuma daidai lokaci ana gab da sallah, mutane cike suke da kasuwanni suna cefanen sallah. Wannan yana nufin fitan mutane ne ya janyo ba ya tashi ne. Wannan bayani a wani lokacin na ce to gobe Alhamis za mu rufe tafsiri a nan, in mu ma nan ba a sa ban ba a Zaria aka hana fita. Suka za ce to ya fa sani. Kuma da muka tashi muka bi ta inda suka sa bam ɗin, amma sun tashi.